بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. ‘Yan uwana masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoya Shehu Tijjani, masoya khalifan Shehu Tijjani babba ma'abucin faida, Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Assalamu alaikum. Muna yi wa dukkan ‘yan uwa da suka halarci wannan wuri maraba da zuwa, musamman manya a cikin wannan harka waɗanda suka rage, kamar su Alhaji Ahmadu Shafi wanda ya zo ana ruwa, da manyan mutane saura irinsu, da kuma sauran muƙaddamai da limamai da mai da khalifofi da ‘yan uwana muridai. Alhamdulillah, mun zo za mu yi maulidi, amma ashe ruwa ya riga mu bukin. Sai ya zo yana yi, to tun da yake shi ya riga mu bukin, ya zo yana mu, sai mu haƙura kenan mu saurari lada daga Allah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane aiki ake dubawa, kowane mutum za a saka masa gwargwadon niyyarsa. To mu dai mun taru nan don maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mun riga mun yi kenan tun da yake mun riga mun zo. Ruwa ya riga mu yin bukin, gashi kuma yana yin maulidinsa, to ba dama mu yi tare da shi, shi zai yi, mu kuma sai mu saurari sakamako daga Allah Ubangiji. Allah saka muku da alheri, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda Allah ya bashi son annabi, ya gode wa Allah, Allah ya bashi babban abin da ya fi komai girma. Son annabi ya fi komai girma. Duk wanda bai samu son annabi ba, duk abin da ya samu bai samu komai ba. Allah ya yi duniya, ya yi lahira, ya yi sama, ya yi ƙasa, baya bukatan komai cikinsu. Ya yi ne don masoyinsa da masoyan masoyinsa. Ubangiji yana ce mana, "Walarda wada halil anami", wannan ƙasa na shimfiɗa ta ne don halitta ta, don talikaina. Wane ne sayyidul anami? Kowa ya san sayyidul anami, Annabi Muhammadu kenan. Ashe in ka ji namu da mai shi. Ya ce, "Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min." Allah ya hore sama da ƙasa da abin da yake sama da ƙasa gabaki ɗaya da gare shi zuwa gare mu, mu ƴan adam. Mu su wane ne ƴan adam? Ashe in ka ji namu da mai shi, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine ya halicci dukkan abin da yake ƙasa gabaki ɗaya domin mu. Saboda haka ne, amma in ka lura, akwai waɗansu mutane cikin mu, ƴan adam ɗin ne, ƴan uwanmu, amma sai Allah ya nuna su, ya ce waɗannan kam, ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Allah ya la'ance su da mala'iku da dukkan mutane sun la'ance su gaba ɗaya. Menene laifinsu? Sun ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan gata da aka ambata su ba su samu ba kenan. Mun gode wa Allah da Allah ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ba mu soyayyarsa. Idan ka ji mutum yana so maulidi, na farko ba da ilimi na addini. Biyu, yana ƙin Annabi Muhammad, bai so a ambace shi da alheri. Na uku, rabo. Don wanda ba ya da rabo ne Allah yake basa da ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu dai mun gode wa Allah, waɗannan abubuwa duka can suka tafi ba wajenmu ba. Muka Allah ba mu Annabi, ya ba mu son Annabi, ya ba mu Annabi, mun gode wa Allah.
Sannan bayan ya ba mu annabin da ya fi dukkan annabawa, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da annabawa za su yi taro ko a duniya ko a lahira, shugabansu shine mai gidanmu. Sannan sai Allah ya zaɓo mana, bayan safin annaba ya wuce, safin wali yake biyowa. Sai Allah ya zaɓa mana waliyin da fi dukkan waliyai kamar yadda ya faru cikin annabawa, shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda in ka ambace shi daga sunansa zuwa sunan manzon Allah za ka samu sunaye 26 kamar haka. Sunansa shehun namu, shugaban dukkan waliyan Allah gabaki ɗaya, shugaban dukkan siddiƙan Allah gabaki ɗaya, sunansa Shehu Ahmad Tijjani ɗan Muhammad ɗan Mukhtar ɗan Ahmad ɗan Muhammad ɗan Salim ɗan Abul Eid ɗan Salim ɗan Ahmad ɗan Ahmad ɗan Aliyu ɗan Abdullahi ɗan Abbas ɗan Abdul Jabbar ɗan Idris ɗan Idris ɗan Ishaq ɗan Aliyu Zainul Abidin ɗan Ahmad, wanda shine farkon fitowa daga Madina, hijira tana da shekara 140 ya bar Madina ya yamma gudun hijira. Shi Ahmad ɗin nan ɗan Muhammad Nafsu Zakiya ne. Muhammad Nafsu Zakiya ɗan Abdullahi Kamil, Abdullahi Kamil ɗan Hassan na biyu, Hassan na biyu ɗan Hassan na farko, Hassan na farko ɗan Ali ibn Abi Talibin. Daga wace ce? Daga Fadimatu Zahara, yar wane ne? Yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine Shehu Tijjani. Shi yasa dukkan masoya Annabi suke son sa, shi yasa dukkan makiya Annabi suke kin sa. To mu dai mun gode wa Allah da Allah ya ba mu wannan babban alheri. Sannan kuma shi Shehu Tijjani yana da khalifarsa wanda babu sa cikin khalifofin shi ne, shine sahibul faida, abucin faidan nan, shine shi Ibrahim radiyallahu anhu, babban khalifarsa. Shi kuma yadda Shehu Tijjani ya fi dukkan waliyai, Annabi fi dukkan annabawa, Shehu Ibrahim shi kuma ya fi dukkan khalifofin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To duk wanda Allah ya bashi waɗannan abubuwa, duk abin da ya rasa bai rasa komai ba. Wanda bai samu waɗannan ba shine bai samu komai ba. Mu kan alhamdulillah mun samu komai. Sauran mu kiyayewa, kiyayewa, mu kiyaye farillan da Allah wajabta mana, mu nisanci haramtattun da Allah ya haramta mana, kuma mu ƙaunaci junanmu, domin sharaɗi ne na ɗan Tijjaniya ka so ‘yan uwanka ‘yan Tijjaniya, ka girmama ‘yan uwanka ‘yan Tijjaniya. Walasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tuslihu mu'azziman li alihi jami'a la siyama khassatukum muti'a. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wanda ya ce wannan ɗariƙa tana da farla mai girman gasken gaske, amma duk da haka ba za ka samu cin riba a cikin shigar ɗariƙar ba dai ka zama mai kyautawa gaba ɗaya. Kyautawan nan tun daga farillanka ka kyautata su, abubuwan da Allah ya haramta ka nisance su, wato kada a faɗa. A wata rana Shehu ya yi mana magana, shi wanda nake tunawa shi Alhaji Ahmadu Shafi yana wurin, Shehu ya yi magana a lokacin da daddare bayan wazifa, ya ce ni ɗin nan da kuke gani na, ina da mutum biyu, duk inda suke nan aljanna take, kuma inda suke ina tare, duk inda suke ina tare da su, suna tare da ni. Su mutum biyun nan su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani. Na yi alkawari ko kuma almajirai na duk gaba ke da duk inda nake ba zan bar ku ba, tare za mu tafi, duk inda nake muna tare. Amma akwai sharaɗi guda biyu: alma'iyyatu hiya alma'iyyatu, sai fa ana tare ake tare. Idza zahaba ba'duna wa jalasa ba'duna fala ma'iyyata. Amma in waɗansu muka suka tafi da waɗansu kuma suna zaune suna kallo, to wanda suke zaune nan suna kallo banda su a cikin tafi. Ma'ana ana zaune ana kallo, ana jam'in ba ruwanka, ana jam'in wazifa ba ruwanka, ana jam'in zikirin juma'a ba ruwanka, amma wai kan ɗan Tijjani to an tafi an barka, banda kai cikin zamana. Haka kuma ya ce idza zahaba ba'duna ala tariqil mustaqim wan haraba ba'duna fala ma'iyata. Haka kuma yan uwan idan muka tafi kan hanya madaidaiciya ta hanyar Annabi, don shi ya ce yana nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullun shi yana bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In manzon Allah ya tashi ya tashi, in ya tafi ya tafi, in ya zauna ya zauna, sallallahu alaihi wasallam. Ce to matukan mun bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, To wanda bai bi mu ba ya karkace ya ratse, to ban da shi fa cikin wannan zamana da aka yi. Irin wannan akwai wasu mutane wanda suke kiransu ko ake kiransu wai ƴan haƙiƙa. Su abin da suka ce wai in ka riga ka yi tarbiyya, dukkan haramun ka wuce shi, haramun duka halal ne gare ka. To duk wanda ya faɗi wannan abu ya aikata shi, ya ridda, ya bar musulunci. Duk wanda ya kawo abubuwa, annabi ne ya kawo su daga Allah, kuma bai ce in wani ya tarbiya shi ban da shi ba. Saboda wanda ya ce idan mutum ya yi tarbiya duk haramun halal ne gare shi, ya ridda. Ba maganan wai ɗariƙa ake yi ba, maganan musulunci ma ya fita ciki. Domin duk wanda ya haramta abin da ya halatta abin da Allah ya haramta, to ya yi musun annabi, ya yi musun alkur'ani, kuma ya bar musulunci. To irin waɗannan ne ake cewa idan su wanda suka ratse suka bar hanyar mu ta bin annabi, to ba fa ba tare da su. Lokacin da Ibrahim ya bayyana radiyallahu anhu, ana zuwa ana samun falala. Sai aka ce wani babban wali ya fita ya bayyana a Senegal, amma fa ba ruwansa da sallah ko ba ruwansa da haramun, yana daddanne matan mutane. Wa zai je wajensa? Babu. To da aka je din kuwa sai aka samu haka din ne. Wa zai ƙara zuwa? Babu. To saboda haka duk masu yin waɗannan harkoki ba ruwansu da annabi, ba ruwansu da Shehu Tijjani, ba ruwansu da Shehu Ibrahim, sun bar hanyarsu. Saboda haka a kiyaye ƙwarai da gaske. An taɓa samun wani daga cikinsu ya sauka, aka sauke shi bai sani ba a gidan irin waɗannan mutanen. Kawai yana kwance a kan gado sai ya ji wata mace tana matsa masa ƙafafuwa. Sai ya ce, "Kai, wace ce?" "Ai mai gidan ne ya turo ni in zo in maka hidima." "Wai mai gidan?" "Alhaji." "Kirawo shi." Sai ta je ta kirawo mijinta. "Kai ne ka turo wannan wai ta zo ta yi min hidima tana mammatsa min ƙafafuwa ce?" "Akara makalla, ai yanzu ai an wuce nan, ai ba komai, ai duk ɗaya ne, ai ba komai, ni na turo ta, akara makalla." Ce, "To duk ɗaya ne, shiga gida yanzu ka ɗauko mini wuta a kasko, ka zo gabana ka sa zakarinka cikin wutar in gani, tun da yake komi ɗaya ne." Maƙaryata ne, duk sun bar hanyar annabi, ƙarya suke yi. Duk wanda ya halatta, zan nanata, duk wanda ya ce haramun ya zama halal gare shi ya ridda, ba maganan ɗariƙa ake ba, ridda ya yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya jama'a musulmi, mu tsaya ƙwarai da gaske. Halin da muke ciki a Najeriya, mu ta istighfari, mu ta salatin annabi, mu ta la ilaha, shine maganin zaman mu a Najeriya. Abin da ya faru shine lokacin da nasara ya tafi ya bar ƙasa, ya bar mana mulkin kai, ai ba mahaddata Ƙur'ani ne ko malaman ilimi su suka karɓi mulkin ba, a'a, 'yan boko ne suka karɓi mulkin don su suka yi karatu wajen nasara. To da suka karɓi mulki suna riƙe da shi, aka yi rashin sa'a da zamani ya ɗan nisa, sai wasu suka bullo suna zagin waliyai, suna kafirta musulmi. Annabi kuma Allah ya ce, "Man ada waliyan faqad azantu bil harbi." Duk gaba da waliyi na, na sanar da shi zan yaƙe shi. To masu gaba da waliyai, masu zagin waliyai suna nan, sai ya zo ƴan boko, yawancin ƴan boko sai suka rungume su, suka mai da su abokansu. To sai Allah yana musu kallo iri ɗaya, domin abokin abokin aboki, abokin maƙiyi maƙiyi ne. Shehu Ibrahim yana cewa maƙiya iri uku ne: akwai maƙiyinka, akwai maƙiyinka, akwai masoyin maƙiyinka. Wannan guda uku maƙiyanka ne. To ‘yan boko waɗansu suka rungumi ‘yan izalan nan, ana kallo irin kallo ɗaya, don ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum nar, kada ku karkata wajen masu zalunci, in kun yi haka wuta za ta ƙona ku. To shikenan sai ya zama sun mai da su abokai, abokan hulɗa. Allah yana musu kallo iri ɗaya. Sai ya zama duk abin da suke kullawa na mulki na Najeriya, su kwana suna yin mitin har ƙarfe 4, gobe ma haka, jibi ma haka, kullum ma haka. Sai sun gama kullawa sai Allah ya warware, saboda suna tare da masu gaba da waliyai, masu gaba da waliyai kuma masu gaba da Allah ne, in ji Allah. To shi yasa sha'aninmu na Najeriya ta wajen mulki ya kasa samun biyan buƙata, don waɗannan masu gaba da waliyai, ‘yan boko waɗansu suna tare da su,